Ajral mu'minin baya hana lada ga mu'mine. Abin da yake su suka yi, to zai masa sakayya da gidan rahama. Allah ya samu dace da haka.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Waɗannan mu'minai, allazina stajabu lillah, su ne wanda suka amsa kiran Allah, war rasul, da kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, du'a'u bil khuruji, kiran da Annabi ya musu kira su a fito lil qitali ga yaki. Lamma aradu Abu Sufyan, lokacin da Abu Sufyan ya niyyar dawowa shi da mutanensa, wato yaƙin Uhudu an yi shi ranar Asabar a watan Shawwal. To bayan an je an samu shahada mutum 70 da wani abu, sahabbai kuma an dawo jiki ya tsami da raunuka a jika. Kashe gari ranar Lahadi sai Annabi kuma ya ce a fita a tare shi, saboda kar ya canja shawara ya dawo ya tadda su a Madina, domin duk abin da ya faru burinsa bai cika ba. To da Annabi ya umarce su a fito ɗin nan, su ne suka amsa kiran Allah da Annabi suka fito. Min ba'd ma asabahum al bayan jiya jiyan nan rauni isa same su. Lillazina ahsanu minhum, waɗanda suka kyautata daga cikin su da yi wa Allah da'a, wattaqau kuma suka ji tsoron Ubangiji ba su saba umarninsa ba, ajrun azim, suna da lada mai girma, shine sakayyar aljanna. Na'am.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
To lokacin kwa da aka fita, Annabi ya fita shi da sahabbai 500,000. Aka je can sai suka haɗu a iri abin nan Abi Taiba. Daga nan sai aka yi sulhu da shi da Abu Sufyan cewa to a tsaye da yaƙi a bar sai shekara mai zuwa, sai a je a haɗa a Badar, a nan za a kecere ni. To shine a kwana a tashi kuma sai Allah ya kawo shekara ta dawo. Abu Sufyan yana Maka, ya ga sai Allah ya jefa tsoro a zuciyarsa, yake ga ba zai yadda ya zo a yi wannan karo da shi ba, amma baya so a gane shi ne ya ji tsoro. Sai dabara, sai ya samu wani mutum ana kiransa Na'ibi ibn Mas'ud al-Ashja'i, ya ce zan baka raƙumi 10 kyauta, ka tafi Madina ka je ka tsorata Annabi shi da sahabbai su kasa fitowa, maimakon a gane su suka ji tsoro ba ni ba. To shine wannan mutum ya taho Madina, zai sai ya tarasa Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ɗaura siddi za a fita. To shine Allah yake ba mu labarin sai ya ce allazina qala lahumun nasu, sahabban nan su ne wanda mutane suka zo suka ce musu, shi kadai ya zo Madina wannan mutum, amma sai Allah ya kira shi nasu saboda ya taho ne da yawun gari guda. Eh, shi ne Imi ibn Mas'ud al-Ashja'i, shi Allah ya kira shi wato annasu. Yazo ya ce innan nasa, Abu Sufyan da mutanansa, kad jama'u lakum, sun yi taro dan ku, dan su tuge ku, faka shahun, ku ji tsoron su, wala tatuhun, kar ku je ku haɗu. Yana gaya musu wannan, Annabi ya rantsuwa ya ce ko ni kaɗai ne sai na fita. Annabi ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Su ma sahabbai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi da Allah ya ce fazadahum imana, faɗin hakan sai ya kara musu imani, tasadiqan billahi wa yaqina. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ma'ana Allah ya isar mana al'amarin su, madalla da madogara shine Allah wadda ake bai kalamari zuwa gare shi. Ita ko hasbunallahu wa ni'mal wakil, Annabi ya faɗa a hadisi, ya ce ita Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da za a sa shi a wuta, yana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce wuta kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya sa mu ma yanzu duk irin wutacen da suke gaban mu, mu kama karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah zai mana maganin su. In dai kana da wata larura da ta dame ka ko wani abu da yake tada hankalinka, to ka riƙe wannan kalma ka duka karanta.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Allah ya ce waɗannan mummunai yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna farin ciki da samun lada daga Allah, Wa fadlin, da kuma ƙari kan lada, a baka sama da abin da ka cancanta, da Allah ya musu wannan. Wa annan laha, lalle Ubangiji, la yudhi'u ajral mu'minin, baya hana lada ga mu'mini. Abin da ya ce su suka yi, to zai musu sakayya da gidan rahama. Allah ya samu dace da haka.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Waɗannan mu'minai, allazina stajabu lillah, su ne wanda suka amsa kiran Allah, war rasul, da kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, du'a bil khuruj, kiran da Annabi ya musu kira su a fito, lil qitali, ga yaki. Lamma aradu Abu Sufyan, lokacin da Abu Sufyan ya niyyar dawowa shi da mutanensa, wato yaƙin Uhudu an yi shi ranar Asabar a watan Shawwal. To bayan an je an samu shahada mutum 70 da wani abu, sahabbai kuma an dawo jiki ya tsami da raunuka a jika. Kashe gari ranar Lahadi sai Annabi kuma ya ce a fita a tare shi, saboda kar ya canja shawara ya dawo ya tadda su a Madina, domin duk abin da ya faru burinsa bai cika ba. To da Annabi ya umarce su a fito ɗin nan, su ne suka amsa kiran Allah da Annabi suka fito. Min ba'da ma asabahum al bayan jiya jiyan nan rauni isa same su. Lillazina ahsanu minhum, waɗanda suka kyautata daga cikin su da yi wa Allah da'a, wadda kuma suka ji tsoron Ubangiji ba su saba umarninsa ba, ajrun azim, suna da lada mai girma, shine sakayyar aljanna. Na'am.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
To lokacin kwa da aka fita, Annabi ya fita shi da sahabbai 500,000. Aka je can sai suka haɗu abi iri abin nan Abi Taiba. Daga nan sai aka yi sulhu da shi da Abu Sufyan cewa to a tsaye da yaƙi a bar sai shekara mai zuwa, sai a je a haɗa a Badar, a nan za a kecere ni. To shine a kwana a tashi kuma sai Allah ya kawo shekara ta dawo. Abu Sufyan yana Maka, ya ga sai Allah ya jefa tsoro a zuciyarsa, yake ga ba zai yadda ya zo a yi wannan karo da shi ba, amma baya so a gane shi ne ya ji tsoro. Sai dabara, sai ya samu wani mutum ana kiransa Na'ibi ibn Mash'ud al-Ashja'i, ya ce zan baka raƙumi 10 kyauta, ka tafi Madina ka je ka tsorata Annabi shi da sahabbai su kasa fitowa, maimakon a gane su suka ji tsoro ba ne ba. To shine wannan mutum ya taho Madina, zai sai ya tarasa Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ɗaura siddi za a fita. To shine Allah yake ba mu labarin sai ya ce allazina qala lahumun nasu, sahabban nan su ne wanda mutane suka zo suka ce musu, shi kadai ya zo Madina wannan mutum, amma sai Allah ya kira shi nasu saboda ya taho ne da yawun gari guda. Eh, shi ne Imi ibn Mas'ud al-Ashja'i, shi Allah ya kira shi wato annasu. Ya zo ya ce innan nasa, Abu Sufyan da mutanansa, kad jama'u lakum, sun yi taro dan ku, dan su tuge ku, faka shahun, ku ji tsoron su, wala tatuhun, kar ku je ku haɗu. Yana gaya musu wannan, Annabi ya rantsuwa ya ce ko ni kaɗai ne sai na fita. Annabi ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Su ma sahabbai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi da Allah ya ce fazadahum imana, faɗin hakan sai ya kara musu imani da sadiqan billahi wa yaqina. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ma'ana Allah ya isar mana al'amarin su, madalla da madogara shine Allah wadda ake bai kalamari zuwa gare shi. Ita ko hasbunallahu wa ni'mal wakil, Annabi ya faɗa a hadisi, ya ce ita Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da za a sa shi a wuta, yana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce wuta kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya sa mu ma yanzu duk irin wutacen da suke gaban mu, mu kama karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah zai mana maganin su. In dai kana da wata larura da ta dame ka ko wani abu da yake tada hankalinka, to ka riƙe wannan kalma ka duka karantawa, Allah zai fidda kai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk sanda ka samu lokaci ka ware cikin dare ko lokacin walaha ko bayan la'asar ko bayan magariba, ka gana da Allah. Da ana son mai addu'a ya tara hankalinsa guri ɗaya, zai munajati da Allah. Eh, ko a tafi ba hana ka zikiri da komai ba, amma sanda za ka yi wani abu muhimmi sai ka nutsu. In son samu ne ka zauna ka ja ta 1350. Eh, in ka gama wannan adadin kai wa Annabi salati.
To duk wani rikici da ya dame ka, Allah zai ma maganin sa. Suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. To shikenan ku sai aka fita. Wa karaju ma annabi sallallahu alaihi wasallama, suka fita tare da annabi su sahabbai. Suka je ku aka dace aka zo kasuwar Badar. Annabi sai da ya zauna kwana 8 yana jiran ko Abu Sufyan zai fito. Aka gama zagayawa, 'yan kasuwa suka kunce haja, aka yi ciniki, shiru bai zo ba. Sai kuma aka yi niyya za a dawo gida. Shine Allah ya ce:
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Fanqalabu, annabi suka juyo, raja'u min Badar, suka juyo daga Badar, bi ni'matin min Allah, da tarin lada daga wajen Allah. Ba su yaƙin ba, amma an ba su cikakken lada na masu jihadi da kuma ƙari sama da wannan. Wato aka dawo bi salamatin wa ribi, aka dawo lafiya kalau kuma ga riba, cuta ba ta same su ba na kisa ko rauni. Saboda mai wata ba'ur da Allah, sun bi yardar Allah, sun wa Allah da'a kuma da annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce a fito. Allah ma abocin falala ne mai girma ga wanda duk suka bi shi. Na'am.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Inna ma zalikum shaytan, me gaya muku cewa innan nasa qad jama'u lakum ɗin nan ya zo Madina dan ya razanar da ku, shaytan ne in ji Allah. Shaytan ne yake tsoratar da ku mutanansa. Fala takahuhum, kar ku ji tsoron su. Wa kafuni, ni kaɗai za ku ji tsoro, in kuntum mu'minin, in kun kasance cikakkun masu imani. Mala yake cewa fal imani, shi ka imani ya katare isa da kaufin lahi, yakan fifita wato tsoron Allah akan tsoron komai. In dai imani ya zama cikakke, to ba zai zama baya tsoron kowa sai Allah. To Allah ya taimake mu da tsoronsa.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce wala yuhzinka alladhina yusari'una fil kufri wala yuhzinka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada su bakanta maka rai suwa alladhina yusari'una fil kufr, wanda suke garaje, suke gaggawa aikawa cikin ayyuka na kafirci, cikin aiki da maganganu, su ne munafikai. Innahum lan yadurru Allah shay'a, wannan aiki da suke ba za su cutar da Allah komai ba, ba abin da zai shafi addini bai fi ilihin da aikin su. Wa inna ma yadurruna anfusahum, suna cutar da kawunansu ne. Kuma yuridullahu, Allah yana nufin Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah, ba zai sa musu rabo wato na samun alkhairi a lahira ba, shine aljanna. Falizalika kazalahum, da haka ya tabar da su. Walahum, na gare su kuma azabun azim, azaba mai girma a cikin wuta. Allah ya kiyashe mu.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم.
Innal ladhina ishtaraw al-kufra. To.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce innal ladhina ishtaraw al-kufra bil iman, waɗanda suka nemi musayar kafirci maimakon imani, su ne dai munafukai. Allah ya ce to lan yadurru Allah shay'a, ba za su cutar da Allah komai da wannan kafirci nasu ba. Walahum, na gare su kuma azabun alim, azaba mai radadi. Na'am.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Allah ya ce wala yahsibanna alladhina kafaru, ko wala tahsabanna, kada su zaci waɗanda suka kafirta suna abin da suka ga dama a wannan rayuwa ta duniya, cewa wannan abin da suka samu wannan dama, annama numli lahum khairan li anfusihim, cewa jinkirin da ake musu na tsawon rai kuma suna ta abin da suka ga dama ba a kama su ba, cewa kasi zata alheri ne, in ji Allah. Inna ma numli lahum liyazdadu isma, kaɗai muna masa jinkiri ne, in ji Ubangiji, don su ƙara kansu laifi, a kama su da hujja.
Ji Ubangiji. Wala kuma azabu muhin, na gare su azaba ma'abuciyar walakanci a cikin alahira. Na.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah ya ce wannan abu da ya faru a yaƙin Uhudu, domin wannan shine ƙarshen labarin yaƙin. Dan mun ji tarihin yaƙin wajen aya 60 Allah ya kawo yana nuna mana irin gumurzu da abubuwan da suka gudana. Shi Allah ya ce dalilin faruwar haka, ma kana Allahu li yazara almu'minina ala ma antum alaihi. Allah ba zai bar mu'minai akan abin da suke da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba. Suna zaune a fadar annabi, ga mummunai ga wanda ba mummunai ba, ga masu yi dan lahira ga wanda suke dan duniya. Ga masu yi dan neman suna, ana gauraye, in an ce sallah su tashi, in an ce kaza, amma duk zuciyarsu ba kyau. To Allah ya ce ba zai bar su akan haka ba hatta ya mizal khabisa min at-tayyib, sai an ware ribabbe da mai kyau, sai an ware ga na kirki ga wanda ba na kirki ba. Da haka Allah ya kawo wannan yaki ya jeho hikima iri-iri a cikin yaƙin. Saboda haka Allah ta'ala ya ce hatta ya mizal khabisa min at-tayyib wa ma kana Allah, kuma Allah bai tabbata ba lidila akum Allah gaibi, zai ganar da ku gaibi, ku san munafikai kafin a gaya muku. Allah ba zai wannan ba. Fa ta'riful munafiq, ku san munafiki min gairihi, da wadda ba munafikin ba, qabla tamyiz, kafin a yarrabe. Walakin Allah, sai dai Ubangiji ya ji tabi min rusulihi man yasha, yana zaba cikin manzanninsa wanda ya so. Fa aminu ayyuhan nas, Allah yana zaba cikin manzanninsa wanda ya so ya sanar da shi gaibi, kamar yadda Allah ya nuna annabi munafikai. Fa aminu ayyuhan nas, da haka ku yi imani da Allah ya ku mutane, imani na gaskiya, ku yi imani billahi ga Allah wa rusulihi da manzansa. Wa in tuminu, in kuka sallama kuka yi imani, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah ba ku yi munafurci ba, falakumu ajrun azim, a gare ku akwai lada mai girma shine aljanna. Na'am.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce wala ya hasibanna alladhina yabkaluna bima atahumullahu, kada su jaci da ɗaya, kada su jaci waɗanda suke rowa da abin da Allah ta'ala ya zo musu da shi na falala. Allah ya musu arziki, ya ba su wadata, ya ba su falala, ya zato ba sa zakka. Wannan rowa da suke da haƙƙin Allah, kada su zaci alheri ce gare su. Allah ya ce bal huwa sharrun lahum, da ɗaya sharri ce gare su. Sai ɗauwaƙuna ma bakilu bihi yawmal qiyama, da sannu za a musu abun wuya da wannan abin da suka yi rowa da shi ranar alkiyama. Bai an yi ja'ala hayyatan fi unkihi, ranar alkiyama za a naɗa abin ya zama macijiya a wuyansa, kamar yadda zo cikin hadisin annabi. Walillahi mirasu samawati wal ardi, na ga Allah fa gadan samme da kasai da duk abin da ke cikin su, gare su huma zai gase su, wa ma fihi ma min al mali, da duk abin da yake cikin arziki. To in ku da sama da ƙasa da mu da duk abin da aka mallaka na Allah ne, fala ma'ana liman in zakati, menene falalar hana zakka fi ma huwa lillah, cikin abin da yake na Allah ne. Wasa yurja'u ilayhi, kuma da sunu zai koma wajen Allah. Wanda dai aka ce mai dukiya ne, to shi ma Allah ne ya dora shi akan wato ya zama halifa kan kayansa. Saboda haka abin da Allah ya ce a yi na zakka, na sadaka, na zumunci, to sai a daure a idan a kuɓuta wajen Allah. Ya falesa lahu nafa'u fihi fil haqiqa, a cikin haqiqa ba shi da wani amfani in fa fi da'atillah, face ya ciyar da wannan dukiya a tafarkin Allah. Wallahu bima ta'maluna kabir, Allah ga abin da kuke aikatawa bayi bai ba ku labari ne, fa yajazikum bihi, kuma zai muku sakayya. Na'am.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا واقتلهم الأنبياء بغير حق
To wannan aya ta sauka ne tana nuna mana girman Sayyidina Abubakar Siddiq. Da akwai hadisi shi ma daga Abdullahi dan Abbas. Wata rana Sayyidina Abubakar ya shigo cikin Madina wata unguwa, sai ga wani gida inda Yahuda ke taruwa, wato wani shugaban su yana karantar da su Attaura wacce aka jirkita ta, ana kiran wannan bai Yahude Fanahas. Sayyidina Abubakar ya zo ya gaya masa, ya ce ka ji tsoron Allah, ka san wannan annabi namu shine annabin da aka muku albihir a cikin Attaura, to ku musulunta. To da ya shiru ya kalli Sayyidina Abubakar sai ya ce ai abin da yake ban mamaki, mun ji annabin naku yana cewa Allah ya hana mu cin kuɗin ruwa, shi kuma zai ba mu ruwa, yana cewa mu bahiranci zai ninka mana. Lokacin Allah ya saukar da ayar manzal ladzi qudrullahi qarran hasana. Saboda haka ya ce ai da ba talaka ba ne ba zai nemi rance a hannunmu ba. To wannan maganganu da ya sai ran a Sayyidina Abubakar ya ɓaci. Sai ya kasa dauriya. A siddiqun kenan ai. Wallazi ja'a bi siddiqi wa saddaqa bihi. Bai san san da ya mare shi ba. Kuma ya rantsa ya ce ba dan alƙawarin da yake tsakanin ni da kai ba, wallahi da na sare kanka da takobi. To dan dai da akwai alƙawari tsakanin mu da ku a yanzu. Saboda haka wannan duka da ya marshi kuma sai ya gangaro ya taho fadar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato zai kawo ƙarar Sayyidina Abubakar. Yana zuwa sai yake cewa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unzur ma sanaka sahibuka bi, duba abin da dan uwanka iman. Faqala sai annabi ce ya Ababakar, ya Ababakar, ma hamalaka alama sana'atu, me ya ɗauke ka kai wannan ga wannan ba Allah kada ki? Yace kala qaulan aziman ya Rasulullah, ya faɗi magana mai girma. Ya za'amu anna Allah faqirun wa hum aganiya wa anhu, yana rayawa Allah talaka ne su ne mawadata. Fajahada fa nahasa, sai ya musu ya ce san bai faɗa ba. Sai Allah ya saukar da aya ya tabbatar da wannan magana, wannan munafiki ya faɗe ta. Abubakar ya ji ta. Allah ya ce laqad sami Allahu, haƙiƙa Allah ya ji qaulal ladzina qalu, faɗin waɗannan Yahudu da suka ce inna Allaha faqirun, Allah talaka ne, wa nahnu aganiya, su ne mawadata. Sanaktubu ma qalu, Allah ya ce za mu umarta a rubuta abin nan da suka faɗa cikin littattafan ayyukansu. Ba kuma yau suka fara ba, sun yi ta'adi tun da mummunan aiki al'adarsa ce, kuma wa qatluhum al-anbiya, da kashe annaba da suka bi gairar haƙƙin ba tare da wani dalili ba. Wa naqulu, kuma za mu faɗa lahum a gare su fil akira, a lahira, ala nisanil mala'ika, ta hannu mu ce zu me za da hun za a gaya musu wannan ne lokacin da aka jefa su a wuta. Allah ya ce kuma ga wata magana tasu.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah ya ce zalikal azabu, wannan azaba da za a yi musu, bai ma kaddama taydiku, abin da hannunku ya aikata ne. Mala ya ce ubira biha anil insan, an kula da hannu a jikin dan adam, li'anna akasar al-af'ali tazulu biha, mafi yawan aiki da dan adam yake da hannu yake gabatarwa, komai sai hannu ya shiga. Yanzu ko misali da kenan da hannu nake yi ibada, za ka yi in ka kula da hannu sai ya shigo ciki. Yanzu mutum zai tsarki, hannu ne zai tsarki. Alwala za a yi, hannun ne zai wanke hannu, shi zai wanke fuska, shi zai shafi kai, shi zai wanke kafa. In za a yi sallah da shi za a tada iqama, da shi za a yi ruku'u, da shi za a yi sujjada, da shi za a dago. To haka dukkan ayyuka in ka ƙirga da hannu ake. Yanzu ka tako ka zo masallacin nan gun karatu, daga gida zuwa nan hannu ne ya agaza ma ka taho, kana tafi hannunka na reto. Amma ka makale kai ta tafiya sai ka ji ka gaji. To yasa yake bi ma qaddamat aydikum, abin da hannunku ya aikata ne. Wa anna Allaha, haqiqa Ubangiji, laysa bi zallamin lil abid, Allah ba mai zalunci ne ga bayi ba, fa yazibuhum bi ghairi zambi. Allah ya kama bawa ba tare da bawan ya komai ba. Yasa yanzu muna cikin wata kyakkyawar dama, sai mu dage mu kwaci kanmu. Kwatar kanmu kuwa, abin da aka ce a yi ka kamanta, abin da aka ce a bari kai ma ka tsawatu. A rage son zuciya. To hane-hane Allah sa mu hannu, umarni kuma Allah sa mu bi. Na'am.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce.
Ce al'adar su dai, allazina, ga siffarsu, su ne dai waɗanda ƙalu, suka faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su Yahudu suka Abu ɗan Asharaf suka zo suka ce inna Allah ahida ilaina, Allah ya alkawari da mu cikin Attaura. Lokacin da aka saukar da Attaura akwai wai wannan labarin a rubuce. Allah ya alkawari da su, ya sanar da su, ya ce musu Allah numina li rasulin, kar su gaskata kowanne manzo da zai zo, hatta ya tina bi qurbani, sai in ya zo musu da wata ibada takuluhun nar, wacce wuta za ta riƙa ci. Da haka fala numina laka hatta ya tina bihi, ba za mu yi imani da kai ba sai ka zo mana da irin wannan. Menene huwa ma ya taqarrabu bihi ila Allah min na'amin wa ghayriha. Wato al'adar su da annaba sun zo da irin wannan. In sadaka kai ko tawai tawai na ko wani abu, sai ka yanki gefen sadaka ka dora kan wani dutse. Idan an karɓa sai wuta fara ta zo sai ta cinye abin. In dabba ka yanka sai ka yanki gefen nama ka je, in an karɓi sadakar ka sai wannan wuta fara ta zo ta cinye wannan sadaka da ka aji. An ba a karɓa ba sai a bar matsiyar kana. Suka ce to Annabi ya zo da irin wannan su jarraba su gani, sannan sai su yarda da shi. Suka ce hatta ya ce na bi qurbanin takulhunna. Mala ya ce wa ahida ila bani Isra'ila zalika, wannan alƙawarin ku an yi da bani Isra'ila, illa fil masihi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Face Annabi Isa bai zo da wannan mu'jizar ba, sai aka bashi irin yanayin zamanin sa wacce ta huwaccan. Haka shi ma Annabi ya zo da mu'uzozi iri-iri, amma ban da wannan. Qala ta'ala raddan an hazihi shubha, sai Allah ya musu raddi dangane da wannan rudu da suka kawo. Allah ya ce kul, ka gaya musu, kad ja'akum rusulun min qabli, ai manzanni sun zo kafin ni, ka gaya musu haka ya Rasulullahi. Sun zo bil bayyinati, da mu'jizozi iri-iri, wa billazi qultum, har da wannan abin da kuka faɗa, wannan abin da kuka nema, annaba sun zo da irinsa. Min al itiyani bil qurbani, cewa a zo da wata ibada irin wannan, ka Zakariya, Annabi Zakariya ya zo da wannan, da Yahaya. Falima qataltumuhum, dan me kuka kahe su, inji Allah, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya, fi annakum tu'minuna indal itiyani bihi, cewa in an zo da irin wannan za ku yi imani da Annabi. To ga wani annabin can ya zo da irin wannan din, kun yake shi. Shine mala yake cewa a nan wal kitabu liman fi zamanin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan magana ne ana yin ta da Yahuda na zamanin Annabi. Wa in kana al-fi'lu li ajdadihim, duk da cewa wancan aiki kakanninsu ne suka yi, saboda me ake cewa su suka yi? Lirahum bihi, sun yarda da irin aikin da kakannin nasu suka gabatar. Na'am.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Da haka Allah ya haƙurtar da manzan Allah, ya ce fa in kazzabuka, in sun sarefantar da maganarka, ka zo da abu sun ƙi yadda, faqad kuziba rusulun min qablika, sun ƙaryata manzanni da yawa, ja'u bil bayyinati, wadda manzannin nan sun zo da mu'ujiza iri-iri, wa zubur, da kuma littattafa cike da wa'azi da hikima. An ce zubur wato kasufi Ibrahim, kamar littattafan Annabi Ibrahim. Ita Zabura ta Annabi Dauda alam ce kan wa'annan. Wal kitabul munir, nan zo da littattafa masu haske kamar Attaura, kamar Injila. Da haka Allah ya ce to kai haƙuri kamar yadda wancan suka yi haƙuri.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya ce kuma kowa ya yi aiki, in zai yi wadda idan duniya a bashi dan duniyar, wanda yake tanadin makoma. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, duk wata rai sai ta dandani mutuwa. Akwai aiki a gabanmu. Kullum mu riƙa tuna mutuwa, yan uwa, mu riƙa kata kusa. Sayyidina Abubakar yana cewa al-mautu babun wa kullu nasu dakiluhu. Yace ya laita shi'iri ba'da al-mautu madaru. Kowa sai ya mutu. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum, kuma kadai ana cika muku ladan ayyukanku ne yawmal qiyama, ranar alkiyama. Amin. Allah sa mu cika da imani. To a wannan rana ta alkiyama, faman zuhziha anin nar, wadda aka nesa ta shiga wuta, Allah sa ba za mu ganta ba. Wa udkhila aljanna, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faz, wannan ya raba wata. Allah sa mu shiga aljanna.
Nala gayatul madalo. Ko mal hayatud dunya, ba komai ke cikin wannan rayuwa ta kusa ba, illa mata'ul gurur, face jin daɗi na rudi. In kai shiru ka kalli duniya tsaf, babu tsantsan jin daɗi a duniya, babu shi. Tsantsa abin da za a kira shi daɗi a duniya babu. Kisa Allah ya ce wa mal hayatud dunya, ba komai ke cikin wannan rayuwar ta kusa ba, illa mata'ul gurur. Ya tamatta'u bihi qalilan summa yafna. Na'am.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Na'am. Allah yake kuma wallahi za mu jarraba ku, ku mumine. Za mu jarrabe ku fi amwalikum, cikin dukiyoyinku. Za mu ce ku yi zakka, ku yi zumunci, ku yi kaza, ku yi kaza. Wa anfusikum, da kuma kawunanku, za mu ce ku yi ibada. Ita ma jarrabawa ce. Addini ba dole yanda kake so ban dai an ce kai ko bai ma daɗi ba sai kai. Ba za ka ce dan me yasa aka ce kai ba. To za mu jarraba ku da ibadu da kuma masifu a cikin jikin naku. Za a jarraba ka ta dukiyarka da jikin naka. Kana da dukiya a ce kaza babu, kaza babu. Duk wannan jarrabawa ce. Za a wayi gari ma wani kaga yana da shi Allah ya karɓe. Wadda hadisin annabi yake cewa mutum uku cikin al'umma ku ji tsoron, ku tausaya musu. Yake cewa azizin qaumin zalla, mai mulkin da ya zo ba mulki, wa ganin ibtakara, da mai wadatar da ya zo ba wadata, ku tausaya ma. Yace wa alimun baina juhali, da malami tsakanin jahilai, a tausaya masa. Za mu jarraba ku da irin wannan. Wala tasma'unna min alladhina utul kitab, kuma za ku yi ta jin maganganu marasa daɗi daga waɗanda aka baiwa littafi, su ne Yahudu da Nasara. Wa min alladhina ashraku, da wanda suke mushrikai cikin Larabawa a lokacin. Za ku yi ta samun azan kasira, cututtuka masu yawa, mina sabbi, kamar zagi, wa da'ani, da suka cikin addini, kamar yadda ake yanzu ko sai yan ta'adda, yan kaza, duk wani abu da yau musulunci ya shiga wani hali a duniya. Ga yau waɗannan mutane tuta su ce ta ɗaga, su za su ce a yi, su za su ce a bari. Ta Allah ya haɗa kan musulman. Ta Allah yake za ku samu azan kasira, cuta mai yawa, wata shabibi bin nisa'ikum, da cin mutunci ma ga matayenku. Wa in tasbiru, amma in kuka ɗau haƙuri akan haka, wa tattaqullaha, kuma kuka ji tsoron Allah, kuka bi umarninsa, fa inna zalika min azamil umur. Amma wannan yana daga cikin al'amura wanda ake zage dantse domin shi. Zakazallahu.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Na aya ce kama da wata can gaba. Na. Wa zakur, Allah yake tuna mana sallallahu alaihi wa sallam, iza kazallahu misaqal ladzina utul kitab, lokacin da Allah ya ɗauki alkawari ga waɗanda aka baiwa littafi. In an ce misaq, alkawarin da hadda rantsuwa a ciki. Yace latubayyinannahu lin nasi, ya ɗau alkawari su ce lalle wannan littafin da naku za ku bayyana shi ga duniya, za ku faɗi gaskiyar da take ciki, ko ya muku daɗi ko bai muku ba. Allah ya alkawari da su a cikin Attaura. Wala taktumunahu, ba za ku ɓoye shi ba. Fa nabazuhu wara zuhurihim, suka jefa wannan alkawari can bayan su, falam ya amalu bihi, bisi aiki da wannan magana ba. Washtaru bihi samanan qalilan, suka nemi musaya da shi kuɗi kaɗan, ɗan kaɗan. Allah yake kiran duniya, duk irin abin da aka danka ma ɗin nan kaɗan ne a falalar Ubangiji. Ya yi yasa a ƙyale shi abu umarnin Allah. Washtaru bihi samanan qalilan, suka nemi musaya kaɗan daga jin daɗin duniya daga mabiyansu. Allah ya ce fa bisa ma yashtarun, duk da wannan ciniki nasu, in ji Allah. Na'am.
لا يحسبن
Ce wala tasibanna alladhina yafrahuna bima atau, kada ka zaci wannan da suke farin ciki da irin abin da suke zuwa da shi na batar da jama'a, sun kawo fitina iri-iri, sun cika duniya da ita. Kar ka zaci wa yuhibbuna an yuhmadu, kuma suna son a yabe su bi malamai fa'alu, da abin da su ba su aikata ba na riko da gaskiya. Gashi su suna kan bata, amma so suke a ce su ne mutanen kirki. Ba haka ake yanzu ba? Fala tasibannahum bi mafazatin, kada ka zaton suna wani tudun mun tsira, bi makanin yanzu na fihi, a'a, balhum fi makanin ya'azzabuna, suna gurin da za a yi musu azaba ranar alkiyama, huwa jahannam, shine jahannam. Walahum azabun alim, Allah ya ce kuma na gare su wa'annan azaba mai raɗaɗi. Na.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Walillahi mulku samawati wal ardi, na ga Allah mulkin samme da kasai. Duniya ba hannun kowa take ba, a hannun Allah take, kuma shi yake tasarrufin komai. Saboda haka mu riƙa gyara tauhidin mu. Komai da ka gan shi dama ya ce ala lahul khalqu wal amr, komai yana hannun Allah. Yasa mu dinga dogara ga Allah. Da abin da kake tsammani ya saba tunaninka. Walillahi mulku samawati wal ard, mallakar samawat jam'i ne, sammai, wal ard da kasai, kaza irin maɗari, taskar ruwa, wa riziki da arziki, wannan bati da tsiro wa gairi ha, duk wannan mallakar yana hannun Allah. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Wa minhu, daga ciki ikonsa, ta'azibul kafirin, yin azaba ga kafirai kuma ya tsiratar da mu'mini. Allah ya tsiratar da mu.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Dalilin saukar wannan aya kuma akwai wata ruwaya daga Abu Hatim daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa atat Quraishil Yahud, Quraisha suka je suka samu Yahudawa, fakalu suka ce bima ja'akum Musa min al-ayat, da mai annabi Musa ya zo muku na ayoyi? Kalu asahu, suka ce ya zo mana da sanda, wa yadahu baza'u da nazirin, da kuma wato hannunsa wanda yake zama farin nan. Wa atawan nasara, suka je suka samu nasara, suka ce kaifa kana Isa, da mai annabi Isa ya zo muku? Kalu suka ce ya zo ne yana warkar da kuturu, ya warkar da makaho, ya tafi na kabari. Fa atawun nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Quraysha suka zo suka samu annabi, fa kalu suka ce ka roka mana Allah dutsen Safa'i koma dinare. To wato suna neman aya, sai Allah ta'ala ya saukar da wannan, ice in dai aya ake nema, abin nan da muke tare da su sun isa aya, kowace irin aya. In dai waɗannan da muke tare da su ba su sa bawa ya sallama wa Allah ba, ya san Allah Allah ne, to ko dutsen duniya ne ya dinare, to ba zai sallama ba. Shine Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle a cikin khalqis samawati, halittar sammai bakwai wadda take cike da mala'iku, ga rana, ga wata, ga taurari, ga zubar ruwan sama, ga kadawar iska, wal ardi, da kuma ƙasa da abin ta ƙunsa, ishin fuda ta ga tare da ita, izuba tsuro iri iri iri, wanda iya abin da yake shigowa garin ku na marmari ba za ka iya kirgawa ba, wani adam zai ci, amma sai ka tattara su kaf, ba mai ɗanɗano irin na wani. Kuma ya ce tusqa bi ma'in wahid, da duwatsu da ruwa da sauran halittu. Ice to in an tattara wannan, waqti layl wan nahar, da kuma juyawa dare da rana, ai dare ai rana, ai dare ai rana, wannan itafi wannan izo, wannan itafi wannan izo, in an tattara su, ice la ayatin, wannan manya-manyan ayoyi ne, amma li'ulil alba, ga masu cikakken ƙwaƙwalwa wacce take tunani mai kyau. Shine Allah zai gaya mana su wane ne ulul alba.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Ice ga siffarsu masu cikakken hankali, allazina su ne waɗanda yazkuruna Allah qiyaman, suke ambatan Allah a tsaye, wa qu'udan, haka a zaune, Wa ala junubihim, haka a kihingide. Wato shi mumini mutumin kirki kullum Allah ne a harshensa. Dan ana son mu yawaita. Ba ya ce wa zakirina Allah kasiran wa zakirati, suna cikin waɗanda ya musu alkawari da aljanna. To ana nufin wato in sallah ba za ta yi a tsaye to ka yi ta a zaune. Abinda aya take nufi, in ba za ka iya zai a zaune ba to a kwance ma sai a yi ta, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Wa yatafakkaruna, kuma suna tintintini fi khalqis samawati wal ardi, cikin halittar nan ta sama da ƙasa. Mummuni kullum ana so mu riƙa tafakkuri cikin waɗannan abubuwa da Allah ya halitta. In ruwa na zuba ka shiru ka ga ikon Allah. In bakin kogin ka je tsaya ka gani, tsuntsaye ne suka wuce ishiru ka kalli ikon Allah. Iska ce ke kaɗawa, komai da ka gan shi ayoyi ne ga suna. Saboda haka Allah ya ce to mummunai suna tunani fi khalqis samawati wal ardi, cikin halittar sammai da ƙasai. Kai shiru in gari ya shiru da daddare ka ga yadda taurari suke. In wata ya hasko kalle shi, in rana ce kalle ta, mota ce ke gudu ishiru ka ga ikon Allah. Komai ana so mu riƙa kula. Yasa ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. To suna tunani suna rabbana ya Ubangiji, ma khalaqata haza, baka halicci wannan abubuwan da muke gani batilan dan wasa ba, subhanaka, tsarki i tabbata gare ka ga wasa, faqina azaban nar, Allah ka kare mu daga azabar wuta.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصير.
Rabbana, suka ce ya Ubangiji, innaka man tudkilin nara, duk wanda ka shigar da shi wuta lidukuli fiha dan idawo ma'aule ta'azibi, na akwai wanda zai shiga wuta ya fito, akwai wanda kuma zai shiga dindindin. Allah sa mu ba za mu ganta ba ma. To duk wanda aka ce an shigar da shi wuta da niyyar a masa azaba, faqad kazaitahu, wannan ya walakanta. Wa ma lizzalimina min ansar, azzalime masu bautar wani Allah ba Allah ba, ranar alkiyama ba su da mai taimaka musu. Na'am.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Rabbana, muna jin suna rabbana rabbana, ana nuna mana bayan Allah fa Allah suke rikewa. Kar mi fa. Rabbana suka ce ya Ubangiji, inna na mu din sami ina mun ji munadiyan yunadi, mai kira na kiran ya da'un nas, yana kiran mutane lil imani, a zo a imani da Allah. Wane ne mai kiran? Wa huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wasu malaman suka ce kuma awul Qur'an, shine alqur'ani. Yana aminu bi rabbikum, ku zo ku yi imani da Ubangijinku, fa amanna, sai muka yi imani. Rabbana ya Ubangiji, faghfir lana zunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa kafir anna sayyi'atina, ka kankare dukkan laifukanmu. Wa tawaffana aqbil arwahana, Allah ka karɓi rayukan mu ma al'abura, tare da bayinka al'abura. Su wane ne al'abrar? Al'anbiya wa salihina. Dan ita duniya kyakkyawa ƙarshe ake dubawa. Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Rabbana suka ce ya Ubangiji, wa atina, Allah ka ba mu, ma wa'attana ala alsidati rasulika, abin da ka bayar ta harshen manzanninka, Allah ka ba mu minar rahama na rahama da kuma ƙari sama da abin da bawa ya cancanta. Malam ya ce wasu aluhun zalika, wannan tambaya suke yi, wa in kana wa'aduhu ta'ala la yukulihu, duk da cewa shi alkawarin Allah baya tashi, huwa su'alun, tambaya ce dan Allah ya sanya su cikin wanda suka cancanta. Wa takariru rabbana, maimaita rabbana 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 kuma mala ya ce mubalagatun fitar kai mutuka ne cikin kaskantar da kai. Mu ɗauka mu ba kowa ba ne. Allah ya taimaka mana. Saboda wala tukuzuna yawmal qiyama, suka ce Allah kar ka azabtar da mu ranar alkiyama, innaka la tukluhul mi'ad, domin kai baka saba alkawari.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا
Ce fastajaba lahum rabbuhum, ubangijinsu ya amsa musu. Waɗannan mummune da ake gaya mana, Allah ya amshi roƙonsu, ya cika musu burinsu da fatansu. Mu ma Allah ya amshi addu'ar mu, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya. Roƙonmu da Allah ya sanya mu hanya ta ƙwarai, Allah ya shigar da mu aljanna. Shi yasa kun ji ya amsa musu. To har yau haka Allah yake mi amsa addu'a ne. Mu daina wasa da addu'a. A tsaya sosai a addu'a, a bishar ɗanta Allah zai karɓa. Shi kullum so yake a roƙe shi. Dan adam ne baya son roƙo.
Gaskiya.
Baya son yayi bako. Dan adam in dai mai karɓa ne to ba a so ya zo ko? To amma Allah shi so yake kullum mu zo. Ya faɗa a wani hadisi ce da za mu taru farkon mu da ƙarshe, duk na kabari ma su taso nan da nan gaba zo har kiyama, duk a haɗo mu guri ɗaya a fili, mu ɗaga kowa, duk ɗan adam ka duna buri irin na mutum, buri irin namu, wanda annabi yake cewa a wani hadisi: law kana libni adama wadiyan min mali labtaga wadiyan salisa ma yamla ajawhu bani adama illa turab. Ke law kana libni adam wadiyan min mali, da ɗan adam zai mallaki katon rami guda biyu na dukiya, ai wani katon rami a cika ma da dinare, nan ma ai wani a cika shi da dinare, ya koma gefe ya riƙe kugu ya ce na ba ramin nan uku ne. Ma yamla ajawhu bani adam illa turab. Ba ma haƙura in ba kabari aka je ba. Yasa duk wanda kake hangen ka ji burinsa za ka yi mamaki. To amma da za mu tattari duk halittar Allah, burin mu kowanne Allah zai iya cika mana burin mu yanzu nan. Yace a taskarsa kuma kamar a samu allura ce a sa ta a cikin maliya a ciro. In an sa ta a teku, in ta ɗauko ruwa ta rage ruwan, shi ma ya rage. Ya ji tsoron mai zuwa. Yasa ya ce mu zo. To Allah ya amsa mana addu'a. Yace fastajaba lahum rabbuhum, Allah ya amsa su addu'arsu. Yace ani la udhi'u amala amilin minkum, ni ba zan tozartar aikin mai aiki ba cikin ku, min zakarin aw unsa, mace ko namiji. Kenan wajen sakayya daidai miki. In mai bayar Allah mace kika ba Allah, ka tsaya tsakani da Allah, aljanna za a ci. Kai ma namiji ka tsaya ka ba Allah, aljanna za a ci. Ya kai so lalle mu damu da biyo ƴaƴan tarbiyya. Fallazina hajaru, amma waɗancan da suka yi hijira sahabbai daga Maka zuwa Madina, wa ukurju min diyarihim, aka fidda su cikin gidaddajinsu, wa uzu fi sabili, kuma aka cutar da su domin musulunci, wa qatalu, suka yi jihadi, wa qutu, har suka yi shahada. Allah ya ce law kaffiranna anhum sayyi'atihim, zan kankare musu dukkan wani laifi nasu, zan ce su da gafara. Allah ya gafarta mana. Wala udkilannahum jannatin, kuma za mu shigar da su aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wadda koramai na nan na gudana karkashinta, sababan min indillahi, wannan sakayya ne daga Allah. Wa ma illahi wallahu indahu husnul sawa. Kyakkyawan sakayya kuwa tana ga Allah. Aljaza'u da'im alladhi la yafna.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأويهم جهنم وبئس المهاد.
Allah ya ce amma duk irin abin da kuke kallo na daular duniya kar ku ruɗe shi. Mutukar kuna kan daidai ita duniya, abin da Allah ke nuna mana duk irin da ka ji a duniya, in dai ba kan gaskiya ka rayuwa ko tsawon shekaru, ka shekara miliyan cikin daula, ran da bawa ya mutu aka ce ya an nuna mar jahannama, to ya manta ya zo duniyar ma balle daɗin. Kuma tun daga kabari ake nuna mutum masaukinsa. Saboda haka aka ce duk irin wuyar da ka sha, in dai ka riƙe gaskiya, ka zo mai amana, ka tsaya tsayin daka ka ba Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ran da ka mutu kaga kanshin aljanna, Annabi ya ce akan jiyo shi daga tafiya shekara 500, to daga jin kanshin ma an manta an zo an sha wuya. Yasa ya ce la ya gurran naka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko ka ayyuhal qari'ul muslimu, ko ka kai musulmi mai ɗaukar Qur'ani kai nazari ka duba. Allah ya ce kar ka rudu taqallubul lazina kafaru fil bilad, jujjuya da kafirai suke cikin duniya. Mata'un qalil, jin daɗi ne dan kankani. Jin daɗi ne dan kankani. Kiwon da suke da daɗin da suke ji kamar mutum ne da ragon layya sai da yake adana shi, amma ranar sallah zai gane kai ba mutumin kirki ba ne. To da haka Allah ya ce mata'un qalil summa ma'awahu jahannam, sa'an nan makomarsu wutar jahannam. Wa bisal mihad, Allah ya ce ran da aka ce shimfiɗa zama wuta, shimfiɗa ta yi muni. Allah ka kiyashe mu.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
Mala ya ce wala ma wasafal kuffar, lokacin da aka nuna mana kafirai bikillatin na fa'i takallum fit tijarati, cewa kaɗan ne amfanin su jujjuya da suke kasuwanci, sai ta nema a duniya ba zama lafiya, suna ta cikin daula. Allah ya ce sarrafin bil biladi, da kai kawo da suke a duniya. Zai yi kai tunani anna tijaratu min hasi hiya mutasifun bizalika, cewa wannan kasuwancin da neman duniya shine ya kai su fada a cikin hallaka. A'a, ba haka ba ne. Shi Allah ya faɗakar ice a'a, lakin allazina taqaw rabbahum, dai waɗannan da suka ji tsoron Ubangiji suka kare kansu daga azabar Allah, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, wannan akwai aljanna a gare su wadda koramai na nan na gudana ƙarƙashinta. Ya musu tanadi inda yake cewa ya tanadi abin da mala ainun ra'at, ido bai taba gani ba, wala uzunun sami'at, kunne bai taba saurara ba, wala kadar ala qalbin basharin kaddu. Raye-rayen zuciya da hange da sha'awa da tunani ba za mu iya san meye aljanna ba sai dai in mun je. Eh, ta zo za ka yi ce kuma khalidi na fiha, kuma an kaddara musu dawama in sun shiga. Bahaushe ya ce laifin daɗi karewa. Ya Allah in ya faɗa aljanna ya ce dawama fa za a yi.
Na'am.
Eh, kaga ai duk duniya ga ta ana tsoratar da mu barin ta za a yi, kuma muna gani kullum ma raka mutane makabarta ba wanda ya dawo. To Allah ya ce su nan koda sun yi riko da kasuwanci, kasuwancin wa in aka zo fi tijarati la yurhum zalika. Eh, wa inna lahum ma'aduhum, suna nan cikin alkawarin Allah.
Na'am.
Allah ya ce nuzulan min indillahi, kamar a ce ana taro a gari a ce shugaban garin ne mai masaukin baki, ai kaga baki sun samu karamci. To ranar alkiyama mummunai wato bakin Allah ne, aljanna ya tanada kawai da idan ya musu masauki. Ina ce da zulan min indillahi, masauki ne daga Allah ya tanada wa bakinsa. A indillahi, abin da yake wajen Ubangiji ku na tarin lada, khairun, shi ya fi alkhairi da duk wata daula ta duniya, amma lil abrar, ga wanda suka dace suka samu bin Allah a cikin wannan rayuwa tasu.
وإن